Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan makon. Dan fa tabbas an yi ba ta kashi tare da fafata wasanni ƙwarai da gaske a cikin jerin wasanni da aka fafata da kuma yin kare jini burjiri, inda a ƙarshe jerin ƙungiyoyi da dama sun tsira da cikakkun maki uku, inda wasu ko sun samu canjar ne, yayin da wasu ko aka duke su a cikin wasanni da suka murza a gasanni daban-daban a nahiyar Turai ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci dole ne mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Everton, yadda tawagar mai horo Ruben Amorim suka dawo suka yi yunƙurin ɗaukan cikakkun maki uku a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, amma sai dai haƙar su bata cimma ruwa ba, yayin da ƙungiyar ta samu takaitaccen maki ne guda ɗaya tak a wannan wasa da suka fafata, duk da wannan yunkuri nasa a mintin ƙarshe a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Za mu zauna mu dubi wannan wasa har muhawarar da ake ci gaba da tafka, shin abin da ya faru da Harry Maguire a mintin ƙarshe shi da Matthijs de Ligt da ɗan wasa Ashley Young, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, bugun da kasi mai tsaron gida ne ko ba bugun da kasi mai tsaron gida ba? Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske tare da kalaman mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kafin kuma mu dangana sansanin Arsenal. Yanzu kam duk waɗanda suke tunanin ma Arsenal za ta iya taɓuka wani abin kirki a wannan kakar, maganan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier magana ya riga da ya ƙare. Dan kamar yadda na faɗa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool fafutukar neman lashe wannan kofi yana hannunta, kuma sun ƙara tabbatar da cewa sai abin da Liverpool ta ce ne kawai a cikin sauran wasannin ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, musamman bayan wannan rashin nasarar da ci ɗaya tak mai ban haushi da suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasa na Emirates. An doke Arsenal karo na farko a wannan kakar a wannan filin wasa nata. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, kafin kuma daga bisani mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka a gasar ajin Premier, inda Chelsea ta sake shan kashi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Enzo Maresca da tawagar 'yan wasansa sun gagara zuwa mataki guda tare da Marcus Rashford da ɗan wasa Marco Asensio, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A ƙarshe mai faru? Aston Villa ta warware ƙwallo da Enzo Fernandez ya zira, ta kuma samu nasarar doki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ci 2-1 a filin wasanta na wato Villa Park. Za mu dubi wannan karawa a birnin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ta yi tattaki zuwa Gran Canaria ta samu nasarar ɗiban maki uku ita ma, kamar da ka sani, a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah, Barcelona ta samu nasara a wannan karawa kuma ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga. Ba ruwanta da sakamakon wasan Atletico Madrid, wanda kamar da muka sani Atletico ita ma ta doke Valencia ƙwarai da gaske har da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata. Amma Barcelona ba abin da ya dame ta, ta ɗare saman teburi, inda yanzu an miƙa wa Real Madrid ne ta dage zama da cewar an ci gaba da tafiya kan kankan a saman teburin ita da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, idan har ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Girona da za su fafata da ita a filin wasa na Santiago Bernabeu. Za mu dubi wannan wasa shi ma insha Allah, tare da karawa na babban wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Manchester City a fafutukar su na wato neman ganin cewar Liverpool din ta samu nasarar lashe wannan kofi. Dole mu dangana wannan wasan hamayya da za a fafata ƙwarai da gaske a birnin Manchester. Wasa ne wanda za a ɗebi 'yan kallo a cikinsa, kuma dole mu yi takaitaccen sharhi dangane da wannan wasa insha Allah kafin mu yi dakon wasan mu ga yadda zai kasance ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kai ba tare da ɓata lokaci ba mu ajiye waɗannan bayanai, amma kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya na musamman wa jerin mutane, musamman magoya baya daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Alhaji Aliyu Sale Mahuta, mun ce fanar da ƙwallaye kuma ya saya ƙwarai da gaske. Sako ya shigo kuma mana godiya 100% a wannan mataki. Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe, tabbas saƙon ka zo, in babu kuma mu sanya za yi da wannan shafin ba. Kwarai ku da gaske. Da gaida baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, muna godiya 100% ko shakka babu. Da Nura Wailari na ƙungiyar ta Barcelona, nan ma dai sai dai mu ci Allah saka da alheri ƙwarai ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu. Muna godiya da saƙonni gabas da yamma, kudu da arewa a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kazalika a gefe guda akwai Hassan Muhammad, wato Hassan ba matsala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi ma wanda saƙon sa ya shigo sosai ma kuwa, ya ce a jaddada mu ga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid haɗa balance yana taka rawa. Ko shakka babu bayanin ka haka yake, amma fa akwai sabon bayani dan kaman haɗa balance ya samu rauni a karawar da wato sansanin atisaye kai afuwa na shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar cin kofin La Liga. Ka bari idan muka je Real Madrid, in Allah da zaka ji bayani kan Dani Ceballos na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kafin sannan, Dole ne mu dasa aya a jerin wasanni da aka fafata, kuma ina gani daga sansanin Manchester United za mu faro, ku shakka babu, wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Da yawa daga cikin mutane tambayan da suke wa kansu shine, wai shin ta yaya za a yi Manchester United ta taka irin wannan rawa a mintuna 45 na biyu kafin ƙarshen wannan wasa, kuma ta taka irin rawar da ta taka a wannan wasa gabaki ɗaya kafin mintuna na ƙarshen wannan wasa da suka taka irin wannan rawa? Wallahi kawai 'yan iska ne ƙwallon, maganar gaskiya. Wallahi kawai su sa jiki ne, su sa zuciya, ba za su yi ba. Sai da aka zo ƙarshen wannan wasan, bugun tazaran da Bruno Fernandes ya zira shi ke ne kunno ɗan wasan suka wartsake, suka taka rawar gani a wannan karawa. Shine kawai abin da zan ga maka. Amma shi kansa mai horo so kai, hatta Bruno Fernandes ya ce babu abin da suka canja a mintuna 45 na biyu. Sun makale akan matakin salo da dabarun wasa da mai horo son ya basu. Kawai jiki suka saka. Magana ta gaskiya kenan, sun ɗaura ɗamara ne kawai, sun zage damtse, sun taka rawa ƙwarai da gaske, ba kamar tsiya da iskanci da suka tsaya suke a wato mintuna na farko na wannan wasa ba. Ka san farkon wannan wasan zaka rantse ka ce Everton ita ce Manchester United. Wallahi tallahi, saboda rawar da suke takawa, ƙwallon da suka buga a wannan kara da kuma ƙwallon da suka zira, wanda duk sun yi amfani da naƙasun da Manchester United take da shi a wannan kakar ne suka ɗauki fansa, ko shakka babu. Alhaji, ka dubi ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta zira a ragar Manchester United. Aka yanki Bruno cikin sauƙi, Bruno na wallahi cikin sauƙi aka yanke shi, shikenan aka ba da takardar sallama. Maguire ban san me yake tunani ba, ko da ke ba wannan ƙwallon ba, ita ne ƙwallon na farko ƙwarai da gaske. Maguire ban san menene abin da yake tunani ba. Maguire ban ka inna lillahi. Ƙwallo na biyu ne wannan, kai afuwa. Ƙwallo na farko ita ne aka saro ta, ai Beto ya zira a raga. To wannan ƙwallon ma Diogo Dalot ya cire ƙwallo ya gagara. Ka cire ƙwallo da kafa, ka dada ƙwallo cikin matakin haɗari wajen da kowa baya so a tsinci ƙwallo a wannan wurin. Dalo ya dawo da ita, aka rasa mutumin da zai cire wannan ƙwallo, an dawo da ita, Beto yana ƙoƙarin zira ƙwallo a raga, Maguire na ɗaga hannu yana ƙoƙarin cewar satar gida. Bayan nan sai kai wa wurawa Beto yana ƙoƙarin daka masa wawa a cikin akwatin yadin 18 fa. Nace wannan ni ban san menene matsalarsa ba, kuma wannan shine abin da yasa kullun nake ga maka baka isa ka ɗora laifin abin da yake faruwa akan Manchester United akan mai horo sa Ruben Amorim ba shi kaɗan sa. Kaga irin wannan abu, babu abin da Amorim ya isa akai. Iyakaci shi sai dai ya tsaya a bakin layi kawai ya shiru, ya tunani wai menene abin da Maguire ke tunani a wannan mataki da ya gagara cire ƙwallo, ya kuma koma yana ƙoƙarin daka ɗan wasan da yake da ƙwallo wawa a cikin akwatin yadi na 18, wanda ya sani kai tsaye bugun da kasi mai tsaron gida ne. Bai wannan lissafin baka baki ɗaya. Ko na minti guda bai yi wannan shi dai Maguire kawai damuwarsa yayi abin da ransa ya raya masa shikenan. Nace Maguire asali kenan. Maguire da Ole Gunnar Solskjaer ya ce fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, ya zo yana shirman da yake a cikin sansanin Manchester United. Nace to wannan kam baka isa ka dora mai horo son ba. Kuma ƙwallon farkon wannan wasan fa, ƙwallo wannan mutum ya ɗauka ya ba wa ɗan uwansa gani ga ka, ba zai iya bayarwa ba. Duk sun gagara, kai ko Bruno ya gagara yin wannan abin ga maka a farkon wannan wasan. Gwamma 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 shi ma shi da Patrick Dorgu akalla sun yi ƙoƙarin haɗa wani abu a wannan lokuta mintuna 45 na farko da suka ɗan darba ƙwallo a tsakanin su, ya ta ƙoƙarin kawo ƙwallo cikin akwatin yadda 18 da sauransu. Shine kadai abin da zan iya ga maka. Tawagar 'yan wasan Manchester United din suna iya gani a mintuna 45 na farko su ce wani abu ya faru. Billahi lazi. Amma a mintuna 45 na biyu, amma kafin sannan Abdullahi Doucouré ya zura ƙwallo a ragar Manchester United. Nan ma Onana ya tura ƙwallo yana ƙoƙarin tashi. Maguire ya tsaya na kallon ƙwallon a iska kamar wani fim ɗin Hausa ake haɗawa ko Indian Hausa. Billahi lazi na ga maka. Tsalle fa zai yi ya isa matakin ƙwallon, ya sa kansa ya cire ƙwallon ya saka ta a waje, shikenan magana ya ƙare. Amma Maguire ya tsaya yana ta nazari, ina ga maka. Nazari kawai yake, me zai yi da ƙwallon ma oho. Abdullahi Doucouré na wani duniya. Doucouré ya zo sha gaban Maguire, ya je cire wannan ƙwallon da ka dasa ta a ragar Manchester United. Na tashi ina ta masifa, ina ga wanda muke kallon ƙwallo da su Maguire ne, su suna adawa wani dama suna goyon bayan Maguire. Nace musu wannan ba maganan adawa ba ne, maganan faɗan gaskiya ne. Maguire shine mai laifi. Shi ya kwafsa a wannan mataki ƙwarai da gaske wannan ƙwallo na biyu da aka zara a ragar Manchester United. Baka san abin da zai baka haushi ba ma, duk da alƙalan wasa sun ɗaga kafa ne kawai wannan bugun da ka sai mu tsare gidan na Ashley din. Amma kafin sannan da aka da mintuna 45 na biyu an samu sauyi ƙwarai da gaske. Wanda wannan abu ma shi kansa Amorim ba abin da isa yi dangane da wai maganar saka jiki da suka buga ƙwallo da kyau a mintuna 45 na biyu da ina ga maka. Bruno ya da bugun tazara mai mugun kyau.
Ta shiga zare ƙwarai da gaske, kuma lissafi ya kankama a cikin sassanin Manchester United ɗin, wanda wannan ita ce ƙwallonsa na 89 a tarihinsa na murza leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yana kan hanyar zuwa matakin ƙwallon 100 ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. To fa bayan nan United ta mamaye Everton, wanda kai kanka ka sani idan aka kai ga wannan mataki za a yi maganar warware ƙwallo ne, kuma Manuel Ugarte ya warware wannan ƙwallo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To shine inda lissafin ya kwana a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu, ta wato Manchester United. Magana ta gaskiya shine wannan bugun da ka sai mai tsaron gida da ake ta muhawara akan ta har zuwa yanzu. Harry Maguire shi da Matthijs de Ligt. Ka san me? Sace fulka na Real Madrid ya zo na korafi. Bayanin Manchester United wannan wasan yana cewa ai in dai irin waɗannan abubuwan ne, bai kamata ana kare alƙalin wasa ba, a bari kawai a musu koma menene. Alƙalin wasa zan iya yi masa uzuri guda ɗaya, amma kuma uzurin ma bai kamata a ce ya zama uzuri ba, saboda shi yana da damar da zai ce wa na'urar VR ta masa duk abin da yake so. Kaga wannan wato kamar da ke cikin menene suna abin cikin zare, wanda take ɗauko bayanai daga cikin zare, ita ne wannan kamara ne alƙalin wasa ya kamata ya ce a juya masa ya kalli abin da ya faru a wannan lokacin, dan bai ga ainihin abin da ya faru a wannan lokaci ba, saboda ainihin inda ake nuna masa ba shine inda ya kamata ya gani ba. Shi kuma bai buƙaci su juya masa ɗaya ɓangaren ya kalli abin ba. Da an juya wannan ɓangaren ƙwarai da gaske za a ga inda Matthijs de Ligt shi da Harry Maguire dukansu suka kama Ashley Young. Gaba ɗaya sun kama Ashley Young. Na ga maka kawai ni sa'a ne tana tare da Manchester United. Kuma ma bayani na gaskiya shine dama akwai wasanni a baya wanda zaka gani ka ce tabbas wani bugun da kai sai mai tsaron gidan da aka bayar ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Ina ga karawarsu da West Ham United ne. Wannan da Somerville ne zira, ina ga a bugun da kai sai mai tsaron gida wanda ta sallami Erik ten Hag. Wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, an yi ittifaki, amma gashi su ma sun ci riba a wannan mataki saboda abin da ya faru. Kaga shikenan ta yi balance, dama abin da muke faɗa kenan. Yawa ta daidaita kanta gabaki ɗaya. Zaka rasa a nan amma zaka samu a can. Haka abin yake, kuma kurakurai ana tafka su, ba wanda ya sai tsere wa tafka kuskure ƙwarai da gaske ko na minti guda. Ka gane cewa United duku ya daga rintsi, babu maganan dangana gasa mai daraja ta kenan a ƙasar Ingila, ko shakka babu. Bruno Fernandes dan wasa ne wanda na yi bayani a kansa, ko shakka babu, amma magana ta gaskiya shine shi kaɗai ne zaka iya gani a cikin wannan tawaga kace idan aka zo kora a ƙarshen kakar wasa ta bana ana iya daga masa kafa, dan ƙungiyar da ta kwashi maki 14 a cikin maki 45 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa, kasancewar magana ta gaskiya akwai tashin hankali a gaban su. Kuma magana ta gaskiya shine wasanni 17 kenan yanzu United bata zura ƙwallo a mintuna 45 na farko ba, sai a wasa guda ɗaya tak wanda Bruno bugun da sai mai tsaron gida da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Na faɗa na ƙara nana ta ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu sama da wata guda bata zura ƙwallo a cikin wasa ba, sai dai bugun tazara ko bugun kusurwa ko wani abu. Kuma hakan tana da 'yan wasan gaba fa, Joshua Zirkzee da shi da Rasmus Højlund, an kashe sama da fam miliyan 100 akan su biyu. Ina zancen ya kare gaba ki ɗaya? Haba malam, wa ma yake ta zancen su suka suna nan abinci kawai an jirga su gaba ki ɗaya a daidai wannan lokaci. To Bruno ne dai yake ci gaba da ceton su, kuma shi kaɗai ne mutumin da zaka iya gani. Sai kuma ka haɗa da Patrick Dorgu, wanda tabbas Patrick Dorgu shine mutumin da yake nuna cewa ya fahimci abin da ma mai horo Ruben Amorim yake ƙoƙarin yi a cikin sansanin Manchester United yanzu haka. Dan shi kaɗai yafi Bruno taɓa ƙwallo a wannan wasan, ya taɓa ƙwallo sau 89 a wannan wasa da suka fafata. To shi kaɗai ne zaka iya gani kace waɗannan mutum biyu ana iya saka su a cikin tawagar a shiga shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa tare da su, saboda sun nuna cewa ƙwarai da gaske za su iya a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Magana ta gaskiya shine yanzu abin da Amorim ya kamata ya kawai shine a dingisa a dingisa a kai ga matakin karkare kakan wasa kawai, kuma yana buƙatar kasuwar musanyar ɗan wasa a kashe masa kuɗi ba kuɗin wasa ba. Ya kamata a yi cefane ƙwarai ku da gaske. Idan aka samu aka yi wannan cefanen to an samu sauƙi, amma idan babu wannan cefanen zan iya ga maka a koda yaushe ne akwai tashin hankali a gaban Manchester United. Ba wai za a samu sauyi ba ne ko na minti guda da abin da Ruben Amorim yake so a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda yana buƙatar wasu takamaiman 'yan ƙwallo ne wanda idan bai same su ba wannan salo ba zai yi ba. Shi kuma maganar gaskiya tun ranar da aka haife shi a duniyar ƙwallo irin wannan salo yake amfani da shi. Kaga ko babu abin da ka isa kai illa iyaka sai dai ka saya wa wannan mutum abin da yake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Amorim ba yayi bayanai ƙwarai da gaske bayan karkare wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, inda ya bayyana cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta nemi tsira a wannan kakar kawai. Abin da ya faɗa kenan shi da kansa, a nemi tsira sai kuma a yi fafutukar yadda za a yi a shawo kan lamura.
Amorim dangane da shawo kan matsalolin Manchester United ya bayyana cewa a wannan mataki a sansanin atisaye ne kaɗai za su ci gaba da yin haka, kuma a sansanin atisaye ne kaɗai za su iya shawo kan matsalolin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Yace ya sani suna da matsala musamman wajen haɗa damammaki da kuma amfani da damammakin a gaban raga. Ya ce kawai za su ci gaba da aiki tukuru ne, wanda shi kansa ya sani iyakacin abin da zai iya taimaka ƙungiyar da shi shine kawai yanda za a yi su samu nasarar kai ga ƙwallo matakin gaban raga a cikin sassanin wasanni da suke fafatawa. Bayan nan sai abin da ka gani kawai. To zai ƙoƙarin inganta 'yan wasan, ya taimaka musu domin ganin cewa sun da kan ganiyarsu, ya kuma farfaɗo musu da ƙwarin gwiwarsu. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United dangane da yadda za a yi ya saka ƙungiyar akan matakin taka rawar gani a kodayaushe idan suka tsinci kansu a filin wasa, shi ma kansa ya ce wallahi bai sani ba. Haka ya faɗa, ce ba shi da wata masaniya dangane da yadda zai shawo kan wannan lamari, saboda yana kan 'yan wasanni, lissafin yana kansu ne gabaki ɗaya, su ne kamata su yi nazari su san yadda abin zai kasance. Yawa su saka jiki su buga ƙwallo kamar da suka a mintuna 45 na biyu nan, amma ba za su yi ba. Mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa dole ne su jajirce su ci gaba da aiki tukuru, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki za su ci gaba da yin aiki tukuru ne kuma kamar yadda suka a mintuna 45 na biyu na wannan wasa. Abin da ya gaya musu kawai shine su makale akan abin da suka yi a makon da ya gabata domin ganin cewa sun sauya wannan wasa. Ya bayyana cewa ba magana ne na wai gurbin wasa ko sauya salo ba gabaki ɗaya, ya ce magana ne na nagartar rawar da 'yan wasansa suka taka a wannan mintuna 45 na biyu. Shi kansa shugaban magoya Manchester United IB ya zo ce min a na'urar VR ta aiki, an taimake su a wannan karawa. Na ce to tunda baka zo da musu ba, tabbas wannan bayani naka haka yake, amma lissafi ne dama ta taimake ka yau, gobe kuma ta saka ka ruwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ranar da za ku zo ku yi korafi dangane da na'urar VR zan tuna muku da wannan bayanin, ko shakka babu a daidai wannan gabar. Kai a wannan mataki bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo tabbas sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko'ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274, domin ganin cewar ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. Mu tsallake bayani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, duk da na san ya kamata mu koma saboda akwai magoya bayan Arsenal da dama da ya kamata mu kai su wannan ɓangare domin ganin cewar tabbas mun dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, mun kuma ga yanayin yadda abubuwan za su kasance. Dan fa ina ga maka akwai damuwa a cikin sansanin Arsenal, wasu daga cikin 'yan wasan ma sun cancanci a kai su wannan mataki na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar an taimaka musu sun farfado daga damuwan da suke ciki. Akwai dogon bayani da Nuruddin Na jihar Taraba ya billahi lazi Allah bai bani iko na zauna na ji ba har na zo na fara wannan surutun, amma Allah da zan ji bayaninsa dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal insha Allah. To, bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier yanzu ta kammala. Ku ga Mubarak bana ya rabu da ku. Ni na manta ne ma da ya kamata a ce na lalube shi da kaina mun tattauna dangane da wannan bayani ƙwarai da gaske, amma na san zai kira ni. Ku rabu da shi, ba burinsa ya cika Arsenal da suka shi kenan ba, magana ya riga da ya ƙare. Ai na ga maka mu dama mun sallama tuntuni. Eh, mun haƙura dama mu tuntuni ƙwarai da gaske dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma ka san menene? Mai horas da 'yan wasan West Ham United Graham Potter ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ya san Arsenal ba su da lamba 9. Don haka sai lissafa ya ɗauki 'yan wasan baya mutum biyar ya zuba. Ya ɗauki 'yan wasa masu taimakawa wajen tare baya, defensive midfielders a turanci kamar da Bature zai ga maka, mutum uku ya zuba a tsakiyar fili. Kaga adai za a iya cewar 'yan wasa mutum bakwai a tawagarsa a wannan kara duka 'yan wasan baya ne. Aiko bayan ta tare da kyau ƙwarai da gaske a wannan wasa. Wallahi sun tare gida kaman za su mutu. Sun saka a ransu kaman in an zira musu ƙwallo kawai shikenan sun mutu ne gabaki ɗaya an kashe su. Arsenal ta kai harin zira ƙwallo guda 20, amma biyu ne kacal mai tsaron raga ture, ina ga maka. Ƙwallo biyu kawai, billahi lazi na ga maka. Wanda wannan ya kani ga matakin bayanin da na daɗe ina yi dangane da Martin Odegaard. Na ce maka idan Arsenal ba ta da ɗan ƙwallo irin su Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne, Trent Alexander-Arnold, ba za ta iya lashe gasar ajin Premier ba. To irin waɗannan wasannin su ne za su tabbatar maka da haka. Ba ka ɗauki ƙwallo ka ɗan tuttura ka tura ka da ita ka kashe kanta anan, a ka kalli su De Bruyne da suke ƙwallo daga gidansa ko daga ina ya samu ƙwallo, kai ko yana ɗakin matarsa ne samu ƙwallo, in dai har aka tafi ya san ta inda zai sallamo ne ya bashi ƙwallo kuma ƙungiyarsa ta ci riban abin da ake ƙoƙarin yi a wannan lokacin. Haka zalika Bruno, haka Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ma ya ƙware a wannan abin ƙware da gaske. Yawa, to Arsenal ba ta da wannan abu ko na minti ɗaya. Kaga yadda Martin Odegaard an tashi a wasan, da yawa daga cikin magoya bayan Arsenal, wani ma na ga bayanin da yake ne cewa wai Arsenal ba wai tana buƙatar lamba 9 bane, matsalar ta kawai Martin Odegaard ne, daga zaran ta rabu da shi shikenan an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Ku ɗaga masa kafa, ku tausaya masa. Fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta riga ta ƙare, ko da Odegaard ko ba Odegaard, yanzu abin ya riga da ya kwaɓe ƙwarai da gaske, wanda tabbas mun sani cewa Odegaard daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa yana nan a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To magana ta gaskiya shine, alhajin Allah, an gaya maka bayani ta domin Allah, yanzu kam Arsenal da manta da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier kawai. Yawa, dan gaskiya, musamman ma idan kai la'akari da cewar bayan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a ƙarshen makon da ya gabata suka samu nasara, Merino shigo daga benci ya cece su, sai ka ɗauka ka haɗa da ɓarin maki da Liverpool ta yi a wasannin ta uku da suka gabata, ta ɓarar da maki a biyu daga ciki, amma duk da haka Arsenal ba ta yi amfani da kowane ɗaya daga cikin waɗannan damammaki ta rage tazaran ba. Kuma babban damuwa na dama ni tuntuni shine fafutukar neman lashe wannan kofi yana hannun Liverpool. Dan ita ne ake tsammanin ta lashe wasanni 10 dama ta samu nasarar girgiza wannan kofin. Kaga yanzu ya ragu zuwa wasa 9. Tana buƙatar wasa 9 ne kawai ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier, shikenan an wuce wajen. Kuma dama a lissafin mu kafin wannan lokacin ma wasa 9 na ware wanda tabbas Liverpool tana da tabbacin cinye su cikin kwanciyar hankali. Dama mun san kowa zai barin maki a cikin su, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ya kamata ta jajirce kada ya zama da cewa ta yi barin makin haka kasafai irin yadda ta yi yanzu, saboda fafutukar neman lashe kofin yana hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ina ga maka ƙwarai da gaske, Arsenal ta yi gwagwarmayar zira ƙwallo a wannan wasa, ina ga maka gabaki ɗaya, saboda ba ta da 'yan wasan gaba, ina ga ma karan katakaf dukan suna ɗakin jinya. Saboda in ka ce Saka, mun san ina yake, in ka ce Martinelli baya nan, Jesus baya nan, Kai Havertz duk ba sa nan, an barka da Raheem Sterling wanda yana dab da jingine takalmansa na murza leda, Leandro Trossard baya nan baya can, Ethan Nwaneri ɗan shekara 17 wanda shi da kansa ya fita a wannan wasa yana ɗingisa saboda ana tunanin ma akwai rauni da ke ɗauke da shi. To kaga abin yayi yawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kuma magana ta gaskiya shine lokacin da Arsenal take fafutukar neman lashe wannan wasa, yawa, Arteta ba ma shi da 'yan wasan gaba da zai shigar cikin wannan karawa. Ya saka 'yan wasa ba zai buga gurbin lamba 3 batun biyu. Myles Lewis-Skelly wanda a ƙarshe jan kati aka bashi da kuma Alexander Zinchenko. To ta ina zaka ci wasa a haka? Tsakani da Allah, ta ina wasa zaka iya samun nasara a wasa kamar yadda Arteta ya ƙoƙarin samun nasara a wannan kara? Babu 'yan ƙwallon ne. Magana ta gaskiya, kana iya yi masa uzuri a yanzu kam.
Saboda ba shi da kayan aikin ma da zai iya jirkita tawaga, ya saita ta, ya gyara nan, ya gyara cin abubuwa su tafi ta yadda yake tsammani. Babu su ma gabaki ɗaya. Kuma na yi bayani a wannan shafi dangane da cewa tawagar 'yan wasan baya na Arsenal, alhakin fafutukar ƙungiyar neman lashe wannan kofi yana kan kafaɗarsu. Saboda nan Arteta ya kashe kuɗi ma, to nan ne ke tsammanin za su ba shi taimako da kuma ceto a daidai lokacin da yake buƙatar taimako da ceto a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal. Ka kalli ƙwallon da aka zara Arsenal dan Allah. Ka gane, ni na ɗora laifi ne, mafi yawan laifi akan ɗan wasa Thomas Partey, amma Declan Rice bai tsira ba. Declan Rice bai tsira ba shi ma. An tafi da ƙwallo kuna tare da Jarrod Bowen, Declan Rice. Kabar Jarrod Bowen ya tafi, wanda na fahimci cewar Thomas Partey ne ya kamata ya ɗauke shi su ci gaba da wannan gudu, amma Rice ya ci gaba da gudu, wanda ya kai ga matakin da ƙwallon da aka saro ta gaban fuskarsa ta wuce, wanda ya kamata ya tsalle ya cire wannan ƙwallon, amma bar ƙwallon ta wuce. Jarrod Bowen ya dasa ta da kashi kenan. Wannan ɓangaren tsaron bayan shine kaɗai abin da Arteta yake da shi yanzu wanda za su iya ceton sa, amma kuma gashi sun bula mar ƙasa ido a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine, kamar da faɗa, fafutukar neman lashe kofi ta riga da ta ƙare. Yanzu ana magana ne kawai na yadda za a yi su makale a wannan mataki na biyu, akalla su samu nasarar girgiza mataki na biyun ƙwarai da gaske a wannan kofi na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma Arsenal yanzu babu wani abu da take da shi a wannan fafutuka da rage gaskiya, sai dai in Liverpool sun ga dama sun kwafsa, sun kwafsa, sun kwafsa har sun gaji. Ka san me? Bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment tun da mun bar Arsenal, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, nan ma mu dubi shirman da Chelsea suka yi, kafin kuma mu dangana Barcelona, sai kuma dubi jerin wasanni da za a fafata a ranar Lahadi, Real Madrid da Girona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Manchester City, babban wasa. Daga inda aka ce watan azumi ya zo, ko shakka babu, ka san abu na gaba shine sallah. To shagon Alhaji na Allah AB Investment sun kama maka sauƙi wajen fafutukar neman kayan sallah ko shakka babu. A ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalabi shagon Alhaji na Allah AB Investment, in Allah ya da kayi ban kwana da dukkan wani bayani wajen wato fafutukar neman kayan sallah ko shakka babu. Kuma ka san sun kama maka sauƙi a wannan karan, in kayan kana son su nema a ɗinke, za a ɗinka maka su, kuma a ko ina kake a faɗin duniya za a miƙa maka su cikin kwanciyar hankali. Hasali idan ma sari kake so kai, ka karɓi wannan kaya a wato matakin sari, ka sayarwa mutane wanda suke yankin ka cikin sauƙi, shagon Alhaji na Allah AB Investment za su danka maka wannan kaya, kuma ka samu kai abin da kake buƙata cikin 'yan kuɗaɗen ka kalilan ko shakka babu. Shagon Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi ne a wannan mataki domin ya taimaka maka. Kada ka shiga gwagwarmayar neman kayan sallah, kowane irin sutura kake nema suna ɗauke da shi. In kana neman shadda ne, tabbas ka same shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. In yadi kake buƙata, magana ya riga da ya kare, an kulle ƙofa a wannan ɓangare. Idan ma lissafinka ya kare ne akan matakin neman atamfa wa matarka, cikin kwanciyar hankali zaka same shi. In ma kana buƙatan ka sai leshi ne wa mahaifiyarka, tabbas sauƙi ya zo maka, saboda akwai shi a shagon ana ruwa a wato saboda akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago ko ka ce musu ga abin da kake buƙata. In dai wai maganar sutura ne na kayan sallah, in Allah da kai ban kwana da wannan bayani ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Idan Kampala kake buƙata, magana ya riga da ya kare, ka same shi cikin kwanciyar hankali. Kowane iri in dai sutura ne sunansa, gezina kake buƙata na maza ne ko madam, gezina kake buƙata na mata, duk cikin kwanciyar hankali Alhaji na Allah AB Investment zai baka su, ka kuma samu biyan buƙata a ko ina kake a faɗin duniya. Kuma kamar na faɗa, in kayan kana son su nema ya zama da cewa a ɗinki an ɗinka maka su, an danka maka su, shagon Alhaji na Allah AB Investment za su baka wannan cikin kwanciyar hankali. Kana zaune a ɗakin ka za a kawo maka wannan kaya a shirye, sai dai kawai ka buga su ranar sallah, ka kashe wuri ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali, ka kashe kala ko shakka babu. Ka dangana wannan shago ko ka lalube su akan 09035418151, ko kuma akan lambar su na 09070760182, ko kuma a 09121226524. Shine cikin kwanciyar hankali zaka samu dukkan abin da kake buƙata. Kayan kake son saya ko kuma kana buƙatar su ne a shirye ko sari kake buƙata, in ma har kayan aure kake so ka haɗa, tabbas za a kammala maka wannan cikin kwanciyar hankali a shagon Alhaji Allah AB Investment. Idan ma so kake kai ne ango, ka sayi kayanka a matsayinka na ango, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya magana ya riga da ya ƙare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato shagon Alhajin Allah AB Investment, mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila duka.
Magana ta gaskiya shine Chelsea dai ana tafiya abubuwan suna ƙara rincaɓewa ne a lajin Allah. Babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nasara biyu kacal a cikin wasanni 10 da suka gabata a gasar ajin Premier. To me za mu ce dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuma a wannan mataki? Gwagwarmaya tashi faɗi kawai ake yi da kuma gararan ba a cikin sassanin ƙungiyar, babu kuma wani sauƙi ko na minti guda ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Sun karkare kakan wasan su ne ba tun lokacin da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar cin kofin Premier, wannan wasan da suka fafata. Daga nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba su ƙara komai ba a gasar ajin Premier, ina ga maka. Yawwa, Chelsea da yanzu suna rushewa ne a matakin da ake buƙatar su taka rawa, dan sun barar da maki 15 daga matakin samun nasarori a wasanni. Ni shine ma abin da ya fi damuna, kuma ba ma wannan ba, a cikin wannan maki 15 ɗin da suka barar, 13 sun zo ne bayan bikin Kirsimeti kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ko a wannan karan sun fara wasan da kyau. Cole Palmer da shi da ɗan wasa Pedro Neto sun nuna cewa ƙwarai da gaske hankalinsu a kwance ke, sun fara jin daɗin wannan wasa. Yawa, cikin kwanciyar hankali na ga maka suke taka rawa a cikin wannan kara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Har aka tafi tun rabin lokaci suna jin ragaman wasan. Da aka dawo ne martanin Marcus Rashford da shi da ɗan wasa Marco Asensio a ƙarshen wannan wasan yayi nauyi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Suka gagara ɗauka, suka gagara mai da martani, suka gagara komai. Shikenan, faɗuwar guzuma ta tabbata akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa. Na ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa sun yi ƙwallo a mintuna 45 na farko. Abinda Chelsea suka yi a mintuna 45 na farko su ma har Enzo Fernandez ya taɓa zare a wannan wasa da suka fafata da kuma wannan ƙwallo da zira domin ganin cewa ya taimaka ƙungiyar Chelsea ta samu nasara a wannan kara. Ko ni da aka tafi hutun rabin lokaci 1-0, ni jiki na bani ba a tashi a wannan wasan ba, kuma akwai sauran rikici. Haba malam, da aka dawo ne aka buga ƙwallo, amma tsakani da Allah, yawa ka tsaya mana. Ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa ta zara, ƙwallon da aka saro, Malo Gusto ya taɓa ƙwallo, ya taɓa ƙwallo, shi bai cire ƙwallo ba sai taɓa ta ya ajiye Marcus Rashford, wanda Rashford ya riga gama haƙura ma fa. Irin wannan a matsayin ka na ɗan wasan baya a more ne kawai ba. More ta kawai zai shikenan, ya fitar kowa ya huta, an samu kwanciyar hankali. Amma kawai sai ajiye Marcus Rashford ƙwallo ki masa gashi ka shamu ko gashi ka san yadda za ka yi. Ya sawa ƙwallo Asensio zira ta araga. Na ce ban san menene abin da za mu ce dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea 'yan wasan baya ba a wannan mataki ƙwarai da gaske. Lissafin ana tafiya ne kullum yana ƙara kwaɓewa. Magana ta gaskiya, a cikin sassanin Chelsea, ƙwallo na biyu da Asensio zira, Jorgensen ɗin nan shi ma fa na ga maka duk san makar shi da mai tsaron raga Robert Sanchez ba wani sauƙi. Ban san yanzu kuma shi da Robert Sanchez ɗin wane ya fi muni, wane ne kuma fi iya ba. Tsakani da Allah dai, dan shi ma shirmansa kawai a wannan kara gabaki ɗaya. Na ƙara zama na tambayi kana nace ƙungiyar da ta kashe fam biliyan 1 a kasuwar musanyar 'yan wasa ba ta da mai tsaron raga da ta yarda da shi, babu wani takamaiman ɗan wasan gaba da za su gani su ce muna da shi zai ci mana ƙwallo 20 a kakan wasa, ba wani ɗan wasan tsakiya guda ɗaya tak wanda a cikin waɗanda suka kashe miliyan ɗari ɗari suka saya ma yanzu gwagwarmaya suke na shin wane ne ma wani iya kuma wane ne wanda zai buga. Lamarin Chelsea sai dai Allah ya sauke kawai. Ita da Man U yanzu duk ba bambanci, su ma yanda ka san Najeriya haka suke. Ga kuɗi amma ba su sanya za su yi da su su taimaki kansu su taimaki magoya bayan ƙungiyar ba. Wallahi tallahi Allah dai ya sauka. Lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ina ga maka a cikin filin wasa. Enzo Maresca mai horar da 'yan wasan ƙungiyar shi da kansa ya bayyana cewa a yanzu haka ba kowane wasa wasan ƙarshe ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kawai, dole ne su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun samu wani abu a cikin waɗannan wasannin. Kuma ya bayyana cewa matsalar ma shine idan ma ya kasance wasan ƙarshe ba su da tabbacin cin wani takamaiman kofi mai kyau a cikin waɗannan jerin wasa. Ni da kaina ne dariya na ce ba wani kofi kawai shikenan, magana ya riga da ya ƙare kuma kun sani. Ku dage ku taka rawa, kofin ku shine dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, wanda babu alama ko na minti guda a cikin rayuwarsu na cewar za su yi aikata haka nan da 'yan kwanaki masu zuwa a daidai wannan lokaci. Dangane da masu tsaron raga, shi kansa mai horaswa Enzo Maresca a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da aka tambaye shi shin dan wasan zai tsare raga ranar Talata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yace wallahi bai sani ba. Astaghfirullah, na yi rantsuwa bai dai rantsi ba, amma cewa bai sani ba. Yawa, dan shi da kansa ya bayyana cewa a duk wasanni in aka zo ga matakin masu tsaron raga shi a kodayaushe yana cikin damuwa ne. Ko da Chelsea ma tana kan gaba ne a cikin wasanni, tabbas yana cikin damuwa dangane da lamarin masu tsaron raga a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa saboda masu tsaron raga su ne waɗanda kowa ya fi kallo a cikin wasanni, kuma daga zaran ka tafka kuskure kowa zai zuba ido a kanka saboda ku ne waɗanda aka fi kallo a cikin jerin wasanni Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea take zira da ma sauran jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Nace to ya riga gani kuma ya ga abin ta hanyar da ya dake, dan haka shi kansa ya sani ba shi da tabbas ko na minti guda na cewa abin da yake so ko abin da yake tsammani zai faru a ɗaya daga cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take murza. Ko shakka babu akwai rikici a gaban Maresca, akwai rikici a gaban mahukunta a cikin sassanin Chelsea, akwai rikici a gaban kowa da kowa. Filin wasa babu sauƙi, wajen filin wasa idan an fito mai horaswa ya rage tsammanin yawa, saboda abin baya tafiya ko na minti guda akan matakin da Chelsea take so. Nake ga maka babu sauƙi ne kawai, lissafin ana tafiya ne kullum yana ƙara dagulewa Chelsea. Allah ya sauke. Eh, ƙwarai da gaske shine kaɗai abin da za mu iya faɗa dangane da wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Akwai wasanni da ke tafi a gaba, amma Chelsea na ga maka idan babu wannan Nicolas Jackson ɗin, shiririta ne kawai. Ba dai ya cin ƙwallo amma yana taimakon su. Kaga yanzu Cole Palmer an kira wayansa ma kaman ya je ina ne bai da ba. Wallahi tallahi su Noni ma doki duk sun tafi ɗakin jinya. Ni jirin Sancho yana nan makwa, kar mu yi tonan silili har mu kai ga matakin a cewa menene sunansa, Mudryk ya sha kwayan dakatar da shi, dan ƙwaya ne. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona inda aka yi biki na ɗaukan maki tare da koma saman teburi a gasar cin kofin La Ligar ƙasar Spaniya. A cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske a wannan mataki da gangan na barsa a ƙarshe a cikin jerin wasanni da aka fafata, saboda su ne na ƙarshe a wasannin da aka fafata. Magana ta gaskiya, Manchester United ta fara murza wasa 1:30, sai Arsenal ta buga ƙarfe 4, Chelsea ƙarfe 6:30, sai Barcelona ƙarfe 9. Yawa, kafin Alhaji Aliyu Sale Mahuta da mutanen su zo su ci ba haka ba. Maganar gaskiya kenan. Ni kan ina ba na shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kai ku tsaya, akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Barcelona wanda tabbas ya lalube ni. Ya ga min cewa ba shi da lafiya kwanakin baya, bayan ciwon haƙuri ya saka shi gaba. Abin ya ɗan kwanta min ne, shi yasa ma wallahi ba mu maganar mutum a farin farko, amma a wannan mataki dole mu masa addu'a kamar yadda muka saba. Eh, muna addu'a Allah ya baka lafiya, Allah kuma ya kawo maka sauƙi daga wannan cuta na ciwon haƙuri, dan ya ga min ko bacci ba yi. Haka duk cutar da za ta hana ka bacci kam gagarumar ƙalubale ne ga rayuwarka gabaki ɗaya. To muna da Allah ya baka sauƙi, Allah kuma ya baka cikakkiyar lafiya, Allah ya tashi ka faɗin ka, Allah ya kama sauƙi daga wannan cuta, dan ka san ciwon haƙuri fa ba wasa ba ne ko na minti guda. Eh, ƙwarai ku da gaske. Amma dai a daidai wannan lokaci mu tsinduma cikin sansanin ƙungiyar. Na san wannan nasara ya dan bashi sauƙi dangane da wannan ciwo insha Allah. Dan Barcelona ta koma saman teburi duk da Atletico Madrid ta doke Valencia da ci 3-0, amma Barcelona ta mai da martani ta hanyar da dace. Ƙwallayen da dai kawai bata zira yawan ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta zira a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin La Liga ba. Yanzu Barcelona ta lashe wasanni 13. Kunci ta fafata wasanni 13 ba a doke ta ba. Ta lashe 11 daga cikin wasanni 13, ta canjara guda biyu. Shine abin da bayanai suka tabbatar. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona abin mamaki yanzu wasanni guda biyar da suka gabata wanda ta murza, huɗu daga ciki ba a zira mata ƙwallo ba. Ka san wannan wasan ma sakamakon sa shine ci 2-0. Tunda na ga Alhaji Aliyu Sale Mahutar bayanin sa shine cewar wai Szczesny ba ka rashin nasara, abin da yake ga masa kenan. In ne buga ba a zira masa ƙwallo yanzu kuma ba a doke shi, dan ba a taɓa doke shi ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona tun da ya dangana wannan ƙungiya. To amma ba a wannan karan ba sun taka wata gamsasshiyar rawa ba ne, maganan gaskiya. Abin da yake ci Barcelona kawai shine sauye-sauye da mai horaswa Hansi Flick yayi. Shi da kansa ya faɗa, ya ce sauye-sauye sun yi aiki a wannan karawa ko shakka babu, saboda ya ce akwai nagarta a benci. Shi da kansa ya ce nagartan 'yan benci shine abin da yake ci su, kuma akwai nagarta a benci a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona. Ka san me, irin waɗannan wasannin, irin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas su ne wasannin da idan ka koma bayan ƙarshen kakan wasa zaka tuno ka ce kai, mun sha wahala a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas, kuma tabbas mun tsira da mutuncin mun samu abin da muke buƙata. Irin waɗannan wasannin za a tuna a ƙarshe idan an kammala gasa a wato daidai wannan lokaci. Amma dai magana ta gaskiya shine waɗannan mutum biyu da suka shigo daga benci, Dani Olmo da shi da ɗan wasa Ferran Torres, su ne suka ceci Barcelona daga cikin tashin hankali da take ƙoƙarin shiga a daidai wannan gabar. Sauye-sauyen sun yi aiki saboda su biyu suka zira ƙwallaye. Duk da Las Palmas ta fara wannan wasa ta hanya mai kyau, ta taka rawa a farkon wannan wasa, dan kamar ta ci gaba ne daga inda ta tsaya a wato karan da suka yi wasan farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona ta yi gwagwarmaya a wannan kara ko shakka babu, amma abu mafi mahimmanci shine ɗaukan maki uku. Kai, Dani Olmo nan da kake gani, in dai har kana da shi a benci tabbas zai taimake ka a ko ina ne. Dan ba wannan ba ne karo na farko da yake shiga Wasa a mintuna 45 na biyu ya zira ƙwallo wa Barcelona, ya taimake ta ta samu abin da take buƙata. Idan Hansi Flick yana buƙatar wani ɗan gogewa da nagarta a tsakiyar fili, kawai shi Olmo yake zuwa, ce Olmo zo ka buga wasa. Olmo ko idan ya shiga yana taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Sun yi gwagwarmaya a wannan wasan, amma nagartan 'yan wasan su da kuma 'yan benci su ne abin da suka cece su a cikin wannan kara'a. Naga ana ta korafi, ana ta korafi, ana ta korafi dangane da maganar bugun da sai mai tsaron gida da ya kamata a ce an bato. Alƙalin wasa bincika ce akwai satar gida, kuma sai menene abin da ya riƙe? Satar gida ta hallaka komai da komai ai. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Eric Garcia kuma ma in za a yi adalci, ka san a dokokin abin da yake a rubuce shine idan mutum yana kwanciya ƙasa, ƙwallon ta taɓa hannunsa, ba abin da ya aikata. Wannan ba bugun da sai mai tsaron gida ba ne kuma ba laifi ba ne, saboda bayan da za a yi mutum ya kwanta a ƙasa hannunsa bai tafi tare da jikinsa ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba ko na minti guda, sai da ya ɗaga hannun kai ko kuma ka saka ƙwallon, ka saka hannunka da gangan a hanyar ƙwallo. Amma in dai wai kana kwanciya a ƙasa ne, magana ya riga da ya ƙare. Yasa ni tun farko kuma abin ya bani mamaki da aka je binciken, to a garin binciken ba aka gane akwai satar gida, shi ke yake shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, ɗan wasan an kama shi a satar gida tsilindin a cikin wannan kara. Magana ta gaskiya shine Barcelona ta sani dama Atletico Madrid ta yi nasara, kuma ta san idan har ba ta yi nasara a wannan wasa ba, ta bar makomanta da kuma fatanta da lashe gasar cin kofin La Liga a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid a wasan da za su murza a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a ranar Lahadi. Amma kaga sai suka yi abin da ya dace, kuma tawagar 'yan wasan baya su ne suka kasance ƙashin bayan yin abin da ya dace a wannan karawa. Pau Cubarsi, gaskiya a bincika, shekaransa 19 ne ko 20, an yi 18 ɗin nan ne kuwa, 18 ne kuna kwanan da aka bashi lasisin tuka mota, aka bashi lasin na tuka mota. To billahi lazi ya kamata a bincika, dan wannan yaron ƙwallon da yake buga tafi ƙarfin shekarunsa. Iyawa da yake nuna da gogewa da yake nuna tabbas na babban ɗan ƙwallo ne. Magana ta domin Allah, gaskiya Pau Cubarsi yana taka rawa, kuma ba da zai za a buga minti 3 a tawagar Barcelona babu shi, billahi lazi kaga alama. Kowa ya kuma za a saka. In Inigo zai sa zaka ga akwai bambanci, babu ɗan wasa Pau Cubarsi. In za a haɗa koma waye da waye ne, zaka ga sai an saka Cubarsi tukunna za a samu kwanciyar hankali da sauƙi a cikin sassanin Barcelona. Cubarsi ya riƙe Oli McBurnie ɗin nan cikin kwanciyar hankali, ya hana shi sakat. Ko da ke ba karo na farko ba kenan da muke ganin sai na haka. Yayi wa Victor Osimhen namu na Super Eagles ta Najeriya ma. Ya masa, wallahi tallahi na sani. Na sani a lokacin kawai mun yi shiru ne, babu yadda muka iya, karawar Napoli da Barcelona a kakan wasan da ta gabata. Amma dai a wannan karan tabbas shi ma Hansi Flick ya sani kawai sun haye rijiya da bani, sun tsira da mutuncin su, sun samu abin da suke buƙata. Ina ga maka. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, shi da kansa ya jaddada cewa tawagar 'yan wasansa sun tare baya da kyau, sun tare gida da kyau a wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi. Flick ya ce tabbas sun taka rawa a wannan wasa, sun samu nasara ta hanyar da ya dace, sun kuma samu sun lashe wannan wasa tare da kwasan maki 3, kuma sun zira ƙwallaye biyu. Yace ya ji daɗi tare da samun kwanciyar hankali na waɗannan maki 3 ƙwarai da gaske. Amma dai wannan wasa da suka murza ba shi ba ne wasa mai kyau ko na minti guda. Ya bayyana cewa shi da yake bakin layi ma ya gaji. Yace ya gaji ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ka san akwai dogon tafiya, akwai nisa birnin Barcelona da wannan birnin Las Palmas da ƙungiyar ta Barcelona ta dangana ta murza wasa. Shi da kansa ya ce ya gaji sosai ma kuwa. Hansi Flick dangane da Dani Olmo ya bayyana cewa ɗan wasan bai fara wannan wasa ba ne saboda ya ɗan kwana biyu bai murza wasa ba, kuma tabbas ɗan wasa da yawa a cikin tawagar Barcelona sai sha gabansa sun yi mar nisa, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya ce dole ne a bashi lokaci ya samu ya dan samu daidaito a cikin filin wasa kafin a dinga fara wasanni da shi. Ya bayyana cewa ya cire Pedri ne domin ya shirya tunkaran wasan tsakiyar mako da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey. Ya ce a daidai wannan lokaci Barcelona har yanzu tana da abubuwa da dama wanda tabbas sai ta ƙara inganta su kafin ta ci gaba da yunƙurinta na lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tawagar 'yan wasan baya ne suka lashe muku wannan kara ƙwarai da gaske. Dan wasa Pau Cubarsi da shi da wato mai tsaron raga Szczesny sun gamsar ko shakka babu. Yawwa, amma dai dama amfanin tawaga kenan, kowa zai bada gudumawarsa a lokacin da ake buƙata, shi yasa aka ce tawagar 'yan wasa gabaki ɗaya. Kai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karawanta da Girona, kafin kuma mu waiwaya mu koma ƙasar Ingila karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona wanda zai zo da misalin ƙarfe 4:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi.
Girona dai wannan kakar gaskiya gasar cin kofin zakaru ne bai kyauta mata ba. Lissafin su ya jirkice tun da suka dangana gasar cin kofin zakaru aka fara murza wasanni. Abin da ya dame ni shine wani dogon bincike wanda ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Girona tun kafin dangana su wannan gasa ma tsaffin 'yan wasan su, musamman Christian Stuani, a cikin kontraginsa shi kan ma kulle yarjejeniya idan har Girona ta dangana gasar cin kofin zakaru to lallai zai buga kowane wasa. Yau wasansa na farko kan ma shine sanya kambun kaftin ɗin, amma ba su san ba su shirya ba. Sai yanzu da gasar cin kofin zakarun ya gama tarwatsa su suka gane cewa abin ba zai yi ba ko shakka babu sai sun gyara tawaga. Yanzu dai Real Madrid tana da masaniya kan sakamakon wasan Barcelona na cewar sun samu nasara 2-0. Suna da sakamakon wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid na cewar sun samu nasara ci 3-0. Kowa zai ce Real Madrid a cikin su. Lokaci ne da ita ma za ta mai da martani ta kuma wannan mataki na biyu a teburin gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Sun taka rawa a gasar cin kofin zakaru a wasanni guda biyu. Sun doke City a duka waɗannan wasannin, sun kuma samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Amma hakan ba yana nufin za su ɗauki idonsu akan abubuwa masu muhimmanci ba ne a wannan kakar, musamman irin wannan wasa. Suna wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey wanda tsakiyar makon da za a shiga mun sani cewa za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wannan gasa na cin kofin La Liga, ko ce gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya wasa na farko. Abin da yake damuna shine Real Madrid ba maki biyu kacal take da shi a cikin wasannin ta guda uku da suka gabata a wannan gasa na cin kofin La Liga. Ana buƙatar martani. Ana buƙatar martani cikin hanzari, cikin gaggawa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dangane da irin wannan gwagwarmaya da suke na neman ɗaukan maki a gasar cin kofin La Liga. Abu mafi mahimmanci a wannan karan shine maki uku. Real Madrid bata san wani zance ba bayan ɗaukan maki uku a wannan wasa, ina ga maka. Tun daga shi a gidansu za a zo a buga wannan wasan. Kuma a gida Real Madrid ta kwashi maki ɗaya har guda 28 a wasanni 11 ta fafata a gida. Ita ko Girona, ina ga maka inda lissafi ya kwaɓe mata, wasanni 12 ta buga wajen gida da kuma samu nasarar ɗaukan maki 12 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga wannan yana nufin kaza ne a gashe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta cinye shi kawai idan fa sun iya kenan. Duk da babu gwanina Jude Bellingham a cikin wannan tawaga, amma Real Madrid tana da isassun 'yan wasa, gamsassun 'yan wasa wanda sun iya taka leda ƙwarai da gaske, kuma ya kamata su kama ta nasara a wannan kara ko shakka babu. Tana matuƙar buƙatar sakamako a wannan wasa idan har suna so su kasance a cikin jerin ƙungiyoyi da za su ci gaba da fafutukar neman lashe wannan kofi na wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Real Madrid dole ne ta zage damtse, Real Madrid dole ne ta tashi ta tsaya domin ganin cewa a ƙarshe ta tsira da maki. Karfe 4:15 shine lokacin da za a murza wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Ka san kuma bayan da za a yi wasa ya zo tsakanin Real Madrid da wata ƙungiya, ƙungiyar ta Real Madrid mai horar da ita Carlo Ancelotti bai gana da manema labarai ba. Hansi Flick shi da kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya ce wannan wasa wasa ne mai matuƙar muhimmanci a ranar Lahadin nan. Lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a kakan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce kowane lokaci yanzu yana da matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasa na cin kofin La Liga. Ya ce wasanni guda uku da suka gabata Real Madrid bata taka rawa ba. Ya bayyana cewa don haka dole ne su jajirce, musamman karawansu da Manchester City, su ɗauki takardu da bayanai masu kyau daga wannan wasa su kasu cikin wannan wasan domin ganin cewa sun taka rawa sun kuma samu abin da suke buƙata. Amma fa da yiwuwar Gwaska zai huta. Eh, Gwaska, in ka ji an ce Gwaska a cikin sansanin Real Madrid ana nufin ɗan kurma, ɗan wasan Mamman Ali na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kwarai ku da gaske Federico Valverde, ni Mamman Ali na nan makwa. Eh, da sarkin ayyuka na Real Madrid ba. Bari zan binciko shi da gani, kwana biyu mu gaisa da shi ba. To Federico Valverde bayanai sun tabbatar da cewa wataƙila ana iya ba shi hutu a wannan karawa saboda ya buga wasanni. Kuma abin da zai burge ka shine Federico Valverde bayanai sun tabbatar da cewa ya buga kara da Manchester City ma ba shi da cikakkiyar lafiya. Allura aka masa ranar Litinin, ai mun ka bayani na cewa bai yi atisaye ba. To tabbas bai yi wannan atisaye ba, amma a haka aka yi masa allura kuma ya taka irin wannan rawan da ya taka. To wannan in yana da cikakkiyar lafiya za a kare da shi kenan. Federico Valverde nan yana jin tsoron sa ba. Wannan yana da hatsari gaskiya, yana da hatsari in dai ba a tawagar ka yake ba. Kaga da ina da kuɗi da na sayi shi.
In kai shi ƙungiya na kawai in saka shi ya ci gaba da murza mun leda. Carlo Ancelotti, mai horar da 'yan wasan Real Madrid, dangane da shirinsu na tunkaran gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ya bayyana cewar Atletico Madrid tabbas wasa ne mai matuƙar wahala, kuma wasa ne wanda jerin ƙungiyoyi guda biyu masu nagarta wanda nagartansu ya zo kan kan za su tunkari junansu. Kai, ka yi tsoron Madrid a gasar zakaru, kar wani yaudare ka wai nagartan ku ya zo kan kan da nasu, a radin mamaki za su baka. Wallahi na ga maka, ji tsoron waɗannan mutanen, ba su da mutuncin ga maka. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi bayani dangane da dakatar da Jude Bellingham da aka yi, inda ya bayyana cewa sun amince da wannan dakatarwa, duk da har yanzu suna ci gaba da nazari na ƙara ɗaukar ƙara dangane da wannan jan kati da aka ba ɗan wasa wato Jude Bellingham na Real Madrid. Ya bayyana cewa dole su amince da haka. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a wannan mataki, ya bayyana cewa ko shakka babu dole ne ƙungiyarsa ta jajirce domin ganin cewa ta samu nasara, kuma ya sani cewa aiki da yake a Real Madrid yana gamsar da mahukunta tare da ma'aikata a cikin sassanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa shi dai mutum ne wanda bai isa ya gamsar da kowa ba a daidai wannan lokaci, amma ya sani abu mafi muhimmanci shine tawagar 'yan wasan Real Madrid, ƙungiyar gabaki ɗaya da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suna jin daɗin aiki tukuru da yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kalmar mai horaswan ko kuma mun yadda kuna jin daɗin aikin da yake, sai isa haka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ku da turo mu bayani na cewa kuna so a kore shi. Ya ce kuna jin daɗi. Yawwa, ba mu sani ba ko mamamu na Real Madrid ne zai sai Federico Valverde, dan ka san shi mai horaswa ne dama. Yawa, akan ka ɗauki Buhari ne gwanda ka ɗauki Valverde gaskiya. David Alaba, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa da yiwuwar zai iya tunkaran wannan wasa, amma sai dai ya bayyana cewa Dani Ceballos, bayanai da suka karaɗa duniya na cewa ya samu matsala, tabbas wannan bayani ba gaskiya ba ne, inda ya bayyana cewa lafiyarsa kalau kuma zai tunkari wannan wasa, amma dai ya bayyana cewa zai zauna ya nazari dangane da tawagarsa kafin ya yi hukuncin 'yan wasan da suke buƙatar hutu da kuma hutar da su a daidai lokacin da Madrid za ta murza wannan wasa, ya kuma saka 'yan wasan da suke buƙatar mintuna a fagen daga ko shakka babu. An ragule ya kamata ya saka ba. An ragule ya kamata ya sa, amma wannan lokacin ba lokacin hutar da ɗan wasa wato Federico Valverde ba ne ko kuma Dani Ceballos ba. Gaskiya duk da Girona suna gwagwarmaya, in sun cinye Girona sai ka cire su. Su daki Girona da kyau zaka ce musu in sun zara ƙwallo biyar watakila mintuna 45 sai ka cire su ka saka duk wanda zaka saka. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar cin kofin La Ligar ƙasar Spaniya. Kai mu karkare ta a karawan City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To mu karkare ta a wannan ɓangare karawar da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine ko wannan wasan, bayani na gaskiya, bai kamata mu tsaya muna dogon sharhi dangane da abin da mun san zai je kammala kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta samu nasara ba. Tsakani da Allah dai. Magana ta gaskiya, mu rufa kan mu asiri, mu tabbatar da cewa ba mu yi dogon zance mun tsaya muna ta dogon, dan ka san shi babban wasa yana da hatsari a koda yaushe gaskiya. Hatsarin babban wasa kuma guda ɗaya shine duk sharhin da zaka yi, zaka yi shi ka gama gabaki ɗaya kuma lissafin ya zo tafi ba ma yanda kai tsammani ba. Ni shine tsoro na dama akan manyan wasanni ƙwarai da gaske a ko ina ne a faɗin duniya. Amma Manchester City a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda mun sani rawar da take taka a filin wasa rawa ne wanda tana ba da kyaututtuka ne kawai jerin ƙungiyoyi. In kana buƙatar maki uku, nemi City kawai. A karawa da Newcastle dai sun ba da mamaki, sun taka rawa sun kuma gamsar tare da ɗaukan maki ta hanyar da ya dace a wannan wasa. Amma in ka kalli rawar da suka taka a karawa da Real Madrid, wannan kaɗai zai kashe ma jiki na ga maka. Real Madrid sun yi ta wasan yara da su ne kawai, ana ta bani in baka. Babana, Madrid ta buga ƙwallon rana saboda sun samu City a gashi, suka gasa su suka kuma cinye cikin kwanciyar hankali. Suna gwagwarmaya. Gashi Liverpool tana da kyau a wajen gida. Dan a wannan kaka ita kaɗai ce ƙungiyar da har yanzu a wajen gida ba a duke su ba a cikin jerin wasanni da suke murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma shi Pep ya ce ba ruwansa. Yau dan ya ce a wannan kakan sun taka rawa a gasar cin kofin Premier, har ma da karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Arsenal ta doke su da ci 5-1. Amma Pep ya ce sun taka gamsasshiyar rawa a wannan karawa ƙwarai da gaske, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Pep ya bayyana cewa duk da an zira musu ƙwallaye ma, mintuna ne kawai waɗanda suka fafata suka yi gwagwarmaya, musamman mintuna 5 lokacin da aka zira musu ƙwallaye shine lokacin da suka kwafsa. Amma shi da kansa dangane Liverpool ya amince cewa ƙungiyar har yanzu tana fafatuka na ganin ta lashe kofuna a wannan kakar kamar yadda take ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp. Ya ce dole ne a jinjina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda a daidai wannan lokaci sun kasance ƙungiya wanda za su kasance gwaji mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayani na gaskiya shine doki City ba na mai wahala ba ne. In kana da 'yan wasa, ce ne musu idan sun je wasan In an shiga mintuna 45 na biyu su canja giya, shikenan su kai matakin wasan ya zama da cewa ta yi ɗumi sosai da City sun gagara komai, ba su da wannan kafafuwan yanzu, sun riga sun gaji. In kai wannan kana da mai shan ƙwallo, magana riga da ya ƙare. Misali, karawansu da Feyenoord, Manchester United, Real Madrid, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Real Madrid da suka a filin wasa na Santiago Bernabeu kuma karawansu da Arsenal. In dai an ji mintuna 45 na biyu kana cin jigi a rada, ba abin da suke yi saboda sun riga sun gama gajiya ga baki ɗaya. Shi yasa wani ma zaka ƙwallo idan ya bayar sai tafi rauni. Tangaran kenan John Stones an yi masa tiyata, yanzu ana cewa za a yi tiyata, ana masa tiyata, shikenan sai kakan wasa mai zuwa. To duk haka suke. Ina ga maka a cikin sansanin City kana canja giya ba wani abu da za su iya yi maka, sai dai su zauna su kalle ka. Liverpool ba wani abu da nake tsammani da gare su a wannan wasa, kawai sai dai su je su canja giya a wannan wasa, idan lokaci yayi shikenan su samu nasara a ciki kuma a wuce wajen. Suna da gwani wanda wannan kakar babu irinsa a gasar ajin Premier, Muhammadu Mai Sallah, ƙwallaye 24, tallafin zura ƙwallo 15. Irin wannan wasan a wannan wasa shine irin wasan da suke buƙatar Muhammadu ya taka rawa ƙwarai da gaske. Suna da Umar Marmoush ma wanda yake taka rawa shi ma ko shakka babu, amma kamanta Salah Salah ne, kuma dan ƙwallo mai hatsari, dan ƙwallo mai hatsari ne musamman a babban wasa. Wannan karan ƙarshe tarihin Pep da yake da shi akan Liverpool na dogon lokaci da suka shafe dan ba su taɓa doke shi a filin wasa na Etihad ba. Da alama da yanzu wannan dama ne a gare su na ganin sun ka ƙarshen wannan tarihi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, gwagwarmaya ƙarƙashin jagorancin Pep a filin wasa na wato Etihad ɗin ƙwarai da gaske. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Manchester City da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.